رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ma Allah godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidil Iman, a nan kuma Anguwa, a wannan rana mai tarin albarka, a ranar Alhamis, wanda shine ranar 8 da ainihin Ramadanin shekarar hijira 1439, wanda ya dace da ran 24 na watan Mai a shekara 2018 na Nasara. A karatun jiya mun yi bayanin ayar itikafi, ko kuma ayar da aka Allah ya ambaci itikafi, inda Allah ta'ala yake cewa: "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Nan wannan ayar na nuna cewa idan mutum na itikafi, to ba ba shi dama ya rungumi matarsa ba, ba ba shi dama ya rungumi matarsa. Amma malamai suka za su yi ƙarin bayani akan haka, suka ce runguman da yake bai kai ga jima'i ba, wannan wato bai bata itikafi. Shi dai in an yi nufin jin daɗi ne, to wannan makruhi ne. Na Aisha ta rawaito hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan miƙo kansa ta taga a lokacin da yake itikafi, sai ta taje mai kan. Wannan bai nuna cewa akwai wani abu abin, wato abin ban tsoro ko wani abin gujewa. Amma abin da zai kawo a faɗa ma jima'i, kamar su tsumbanta da sauransu, har ya kawo mai itikafi ya zub da mani, in har mani ya tabbata ya zuba a lokacin da yake itikafi, to wannan ainihin itikafin ya zo ƙarshen sa kenan, ya lalace. Sai dai itikafi kuma sunnan sa ne a yi itikafi a cikin masallatai. Malamai suka ce a yi itikafi a cikin masallatan da ake kiran sallah kuma wato ko da lokaci, kuma yana da limami. Wasu malamai suka ce a yi itikafi a cikin masallatan da ake sallar juma'a, saboda kar mai itikafi ya buƙaci fita zuwa juma'a, bai ba yi itikafi a nan, wato ba yi sallar juma'a a masallacin da yake itikafi, lokacin dole sai ya buƙaci fita ya je ya yi sallar juma'a. Amma wannan ɗin ma wasu malaman na ganin cewa ko hakan ta samu babu laifi. Malamai baki ɗaya sun yi ijma'in cewa itikafi ana yin sa a cikin masallaci. Shi dai akwai saɓanin cewa wasu malaman na ganin cewa lalle lalle shi masallatai guda uku, Masjidil Haram da Masjidil Aqsa da Masjidin Nabawi. Amma wannan hujjar da suka dogara kai da'ifin hujja ne, ba shi da wato hujjar su afin jayi hujjar su. Allah subhanahu wataala cewa ya wa antum aakifuna fil masajidi, kuna itikafi a cikin masallatai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana itikafi a cikin duwar masallaci, bai kayyade shi da masallatai uku. Itikafi ana yin sa ne da azumi, itikafi ana yin sa da azumi, amma dalilin da aka kafa hujja kan ana itikafi da azumi shi ma da'ifi ne, saboda itikafi akan yi shi a cikin dare, sanin kowa ne kuma ba azumi a cikin dare. Allah a ciki yana ainihin kaɗaita Allah a ciki, wannan shi ma ana rubuta masa itikafi. Sai dai lokacin da wani zai ɗiba na itikafi ya fi lokacin da wani kuma ake ɗiba na itikafi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafin wata ɗaya gaba ɗaya, sanda ya fara itikafi a goma farko yana neman daren Lailatul Qadr, bai ga daren ba, ya ɗora itikafin dare na biyu, wato dare na goma na biyu, wato daga 10 zuwa 20 kenan, nan ma bai ci karo da ainihin Lailatul Qadr ba. Da ya kasance goma na ƙarshe, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara dagewa a cikin wannan ainihin dare ta fi ƙarfi a cikin wato goma na ƙarshe na watan Ramadan. Zai yi mutum ya yi itikafi ko da ba cikin watan Ramadan. Sayyidina Umar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ke cikin Sahih Bukhari, cewa yayi bakancen zai yi itikafi a cikin Masjidil Haram a cikin jahiliyya. Manzo Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ya cika bakancinsa. Ɛyɛ itikaf. Ɛnora ayɛ no ɛkasa fa itikaf ho, na mmerɛ ama yɛ kwan. Onyankopɔn ka sɛ ɛwɔ saa ayɛ wɔ mu, wa antum aakifuna fil masajid, abere a moyɛ itikaf ɛwɔ nyamedan mu. Ɛna wɔn animfoɔ yi bi mu kyerɛ a wɔn sɛ itikaf no wotumi nyɛ agye sɛ masallaci mmiɛnsa nko ara, ɛne Masjid al-Haram, ɛne Makka masallaci deɛ Kaaba wɔ mu, ɛne Kɔmhyɛni ankasa ne masallaci, ɛne Baitul Maqdis ɛwɔ Philistine hɔ. Na wɔn animfoɔ yi bi nso sɛ daabi, masallaci biara yɛtie mu ɛna wɔn san so wɔ imam bia wobɛtumi ayɛ itikafi ɛwɔ saa masallaci no mu. Na anka yɛpɛ adeɛ sɛ woyɛ itikafi no a, yɛ ɛwɔ masallaci a yɛyɛ Juma sallah, ɛfiri sɛ sɛ yɛyɛ Juma sallah ɛwɔ saa masallaci no a, ɛbɛhia wo sɛ wobɛpie akɔ Juma ɛwɔ baabi. Saa nso ɛma itikafi no ɛso te. Ɛna obi a ɔyɛ itikafi nso, yɛmpɛ sɛ ɔkasa basabasa anaa opie kɔ abɔnten anaa opie kɔ fie, ɛgye sɛ adeɛ a wonni ho kwan baabi a gye sɛ wopie kɔ fie. Ebi ne sɛ wokɔgya w'anan anaa wokɔgye nso, ɛno no deɛ wobɛtumi akɔ fie. Na mmom wontumi nkɔ fie nkɔtena ase wo ne wo yere ne wo mma nyinaa ndi nkɔmmɔ. Woyɛ saa no a, itikafi no te sɛ woagyae itikafi no. Ɛna sesei deɛ yɛtaa si ɛwɔ itikafi mu ne sɛ obi wɔ ɛyɛ itikafi na ne phone bɛyɛ no minute biara na ɔkyate na ɔhwɛ phone no na ɔyɛ nneɛma nneɛma ne nyinaa ɛmfata, ɛma itikafi no ndi mu yie, ɛfiri sɛ ɔmo se sɛ karato koraa, adesua koraa ɛyɛ so sɛ wode ba masalakyi sɛ wosuasua wɔ book, ɛno koraa no ɛma itikafi no ankɔ yie papa. Nti itikafi deɛ, ɛyɛ som bi a wode bɛn Onyankopɔn yie, nti yɛmpɛ sɛ ɛyɛ biribiara a ɛbɛtwe w'adwen afiri saa dwumadie no. Itikafi yɛ sunna, Kɔmhyɛni ayɛ bi, saa abafoɔ nso ayɛ bi. Na itikafi nso ɛnni mmerɛ. Ebinom sisi, ebinom ɛkyerɛ mu a wɔn sɛ yɛpɛ sɛ woyɛ no day and night anaa 24 hours, na ɛnni mmerɛ sɛ wotumi tena masalachi 1 hour, 2 hours, ne nyinaa ɛkyerɛ itikafi. Sɛ wotena mu na sɛ wode botaeɛ ne sɛ woyɛ itikafi a, yɛma wo nhyira sɛ woyɛ itikafi. Ne mmom obi a wayɛ no dodoɔ ɛnte sɛ obi a wayɛ no tiawa. Sai ka karanta mana ayoyi yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyanku a tsakaninku da ƙarya. Tudlu biha, ku ainihin kai ko kuma ku saka magana ko kuma ku ɗauki magana ku kai ta ilal hukami, zuwa ga wato alƙalai, li ta'kulu fariqa, saboda ku ci wani sashi ko wani ɓangare min amwalin nasi, na dukiyar mutane, bil ithmi, ta hanyar laifi, wa antum ta'lamun, alhalin kun san ba ku da gaskiya, kun san laifi ne kuma kuke aikatawa. Nyankopɔn aka sɛ ma mo mu biara anaa ma mo ankasa mondi mo ho ho sika, sɛ sika no yɛ nyinaa yɛ deɛ, ma mondi mo sika ɛwɔ kwan ɛwɔ ɛtorɔ kwan so. Tududu bi ha na mode saa asɛm no de akɔ ama ayi alɔyafoɔ anaa nsɛmdifoɔ. Litakulu amwala nas, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛnya nnyinasoɔ bi de adi amanfoɔ sika aberɛ a monim sɛ nea moyɛ no monni ho nokorɛ, moboa anaa Torɔ kwan so na modi saa sika. Da ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan Allah subhanahu wataala yana hana wato bayansa daga barin cin dukiyar juna. Idan mun lura mu da muka tara ta hanyar halal shine dukiyar mutane. Ainihin alkunyan, wato nuna kansu, mutum zai magana kansa ko magana ce ya hada da dan uwansa, ko kuma dan uwan zai magana sa ce hada da kansa, ma'ana suna hada juna a cikin lamuransu wanda ke nuna kansu, wato kaman su din gabaki ɗaya tsintsiya ce madaurin ki ɗaya. Saboda haka kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa al-muslim akhul muslim. Saboda haka Allah ya ce ka ku ci dukiyan ku tsakanin ku da ta hanyar ƙarya, wannan na nuna cewa wato ana ƙara tunasar da mu ɗan uwantaka na musulunci. Saboda haka kanmu bar wannan ɗan uwantaka mu ci dukiyan juna ta hanyar da bai dace. Kamar yadda ka san wato za ka kiyaye dukiyanka ka tsare, haka kuma ya kamata ko ya zama wajibi ka kiyaye dukiyan ɗan uwanka ka tsare. Aya wei Nyankopɔn kyerɛ sɛ meɛndi yɛn ho yɛn ho yɛ sika ɛwɔ akwantorɔ so. Na sɛ yɛbɛkae a, kyeruyaberɛ anaa kyeruya nsɛm ɛna Nyankopɔn ɛka wieeɛ. Ɛna wɔtoa so a ɔse meɛnyɛ saa dwumadi, meɛndi saa haram, meɛndi yɛn ho yɛn ho yɛ sika. Na wei kae yɛ sɛ, sɛ woatumi agyae halal koraa Onyankopɔn ama wo kwan sɛ di, woatumi agyae di wɔ kyiwuyaberɛ. Na mmom sɛ yɛgyae kyiwuya no anaa yɛgu kyiwuya no a, ɛkyerɛ sɛ haram koraa mɛmbɛn no. Sɛ nti na Onyankopɔn wɔde saa asɛm wei ɛbaeɛ. Na saa aya wei ne aya ɛtwa mu, ɔmo wɔ nnuadɔ wɔ wɔn ntam. Wei kasa fa ho wei, ɛna wei nso kasa fa wei. Te sɛ ɔmo asɔ ɔmo yɔnko nsa. Na wɔse amwalakum, mo ara mo sika. Wei, nwomanimfoɔ kyerɛ mu a, wɔse sɛ Arabfoɔ, obi ka ne ho asɛm a, wɔde ne yɔnko ɛbata ne ho ɛka saa asɛm no. Saa nti na Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wɔkyerɛ mu a ɔse, agyidiefoɔ yɛ anuafoɔ. Sɛdeɛ wobɛbɔ wo sika ho ban, saa nso na Nyankopɔn ahyɛ wo sɛ wo yɔnko so bɔ ne ho anaa bɔ ne sika ho ban. Sɛdeɛ wompɛ sɛ obiara mfa kwan bɔne bɔne bi ndi wo sika, saa nso na wɔn nso yɛabra wo sɛ mɛmfa kwan bɔne biara ndi wo yɔnko sika. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amwalakum, dukiya kuma idan za a yi ta'arifin sa, abin da ake nufi da dukiya shine duk abin da yake wato da wannan abin za a iya tsayar da tsarin rayuwar ɗaiɗaikun mutane da kuma taron jama'a. Wannan malamai sun kasa su kashi uku. Akwai wani dukiyan da yake shi kansa dukiya ce, wato kamar akwai wata dukiyar ita kanta tana matsayin dukiya, kamar abinci ko dabbobi da sauransu. Abinci ko abu misali mu ce wato gona, mutum na da gona ko yana da abinci ko yana da dabbobi, wannan ana ce wannan dukiya, ita kanta dukiya ce da ba ta take da zaman kanta. Sa'annan akwai wani dukiyan na biyu yana taimaka ma wannan dukiyan na tsayuwa, su ne kamar ƙasar noma da ainihin wato kamfanoni na sarrafa kayan abinci da ire-irensu. Waɗannan su ma dukiya ne da suke taimaka ma na farkon, wato abinci da sauransu. Sa'annan dukiya na uku wato shine dukiyan da yake an tsara na wato ci gaban rayuwa, su ne kamar wato takardun kuɗi da kamar zinariya da azurfa. Kaga kuɗi ba za ka iya cin kuɗi ka ɗauko kuɗi kawai ka tattauna ka sha ruwa ba, takardun kuɗi. Dole sai ka je ka sayi abinci. Amma mutum na da abinci nan take nan ya dafawa ya ci abincinsa. Saboda haka kasancewan abinci dukiya, abinci dukiya ce mai zaman kanta. Amma kasancewan wannan umla ko kuma wato kuɗi wannan da muke riƙa na takardu da sauransu, wannan ba ce masa dukiya saboda shi kansa yana buƙatar wani, bai cika zama dukiya ba. Wani in yanzu kana jin yunwa, kana da kuɗi, sai ka rasa abincin da za ka saya, kaga za ka ci gaba da jin wannan yunwa, za ka ci gaba da shan wahala. Saboda haka wannan takardun kuɗin har yanzu bai cika zama dukiya ba, saboda shi an samu wani abin an ƙara.
Wɔn kyerɛ wɔn se sika, yɛka no sika. Na sika nso wɔn se yɛwɔ mu ahodoɔ mmiɛnsa. Sika bi wɔ hɔnom a ɛno ɛgyina ma ne ho, biribi ne te sɛ aduane anaa afuom anaasɛ mmoa. Woyɛ fuom anaa woyɛ mmoa a, ɛkɔm de wo a, ɛno ara sɛ wonoa wo duane di. Ɛkɔm de wo a, ɛno ara sɛ wokyi aboa no atwa aku no na di na we nam no. Na mmom sika bi nso wɔ hɔnom a ɛne wei na ɛrekɔ. Biribi ne sɛ asase a yɛdɔɔso anaa factory a yɛde ɛyɛ nneɛma nneɛma a yɛma aduane. Wei nso yɛ sika. Na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛne sika a yɛdi papers yi a yɛkuta yɛn nsam. Ɛno no ɛne ngyinasoɔ biara anaa ɛndi mu te sɛ mmienu a ɛtwa mu. Ɛfiri sɛ sɛ ɛkɔm de wo na sɛ wokuta biribi te sɛ 10 cedis a, wontumi nwi saa krataa no ma sika. Na guda uku ga baki ɗaya kuma Allah ya haramta mana su ne wanda Allah ya haramta mana mu ainihin wato ci a tsakaninmu ta hanyar ƙarya. Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Nan Allah ya ambaci ci, ya ce ta'kulu, kaku ci. Alhalin ba dole ne kuma ba, wato ba kowane dukiya ake ci ba. To she dai ƙarshe yana iya zama yana komawa makomanci. Idan mutum ya anshi dukiyan wani ba da niyyar zai ci ba, ya ƙwace ne ko ya damfare shi ko ya sace, ya ɓoye abin, wancan bai samu amfani da shi ba, yana matsayin kamar wanda ya ɗauki dukiyar ya ci. Saboda ci shine mafi yawan hanyar da ake wato karɓan dukiya da shi ko ake ajiye dukiya saboda shi. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar akil, ci. Saboda haka da ya ce wato la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, al akl bil batil, cin dukiya da ƙarya, yana ya ƙunshi cin dukiya ta hanyar riba, ta hanyar riba ko hanyar caca. Saboda shi ma wato wani abu ne da yake ana bayarwa ba da an anshi wani abu ba. Mutum ya zo yin caca, in aka ci dukiyarsa, an ci dukiyar barna ko ta ƙarya. Haka ainihin bribe, haka abin da mutum zai bayar don ya tunkuɗe ƙaryan shi, yana da laifi, an kama shi, sai ya ba da wani dukiya don a ainihin ƙyale shi kan wannan laifin da ya aikata. Nan ma yana cikin cin dukiya ta hanyar ƙarya. Yana daga cikin cin dukiya ta hanyar ƙarya abin da za a baka ka taimaka ma azzalimi. Yana daga cikin cin dukiya ta hanyar ƙarya wato a ba wanda zai iya yake iya tashi yayi aiki, a ɗauko sadaka a bashi ya karɓa. Wanda ke da ƙarfin tashi yayi aiki, a miƙa masa sadaka ya karɓa ya yi shiru, shi ma ya ci wannan dukiyar, ya ci dukiyar ta hanyar ƙarya. Sa'annan yana daga cikin cin dukiya bil batil wato sata da ƙwace da fashi da makami da darga, duk wannan yana cikin hanyoyin cin dukiya bil batil. Yana cikin cin dukiya bil batil a baka amana, ka zauna kan amana kai shiru, ka ƙi ba masu amana amanarsu. Yana cikin cin dukiya bil batil wato abin da masu rawa ke karɓa, ko mutum ya je ya rawa a yi masa buki a bashi, ko kuma mutum ya je ya yi waƙa a bashi, yana cikin cin dukiya bil batil. Yana daga cikin cin dukiya bil batil mutum ya je ya ainihin shaidan ƙarya a bashi wani abu ya ci. Duk wannan hanyoyi ne na cin haramu. Duk waɗanda ke cin irin wannan dukiyar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a gaya musu cewa duk wani naman da ya ginu da haramu, to wuta ita tafi dacewa da wannan gangan jikin. Ba kan wannan ayan kawai Allah ya tsaya ta hana bayinsa ga barin cin dukiyar juna ta hanyar ƙarya ba. Ai irin sama na cikin Suratul Nisa kan aya 29, inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku rinka cin ko ku ci dukiyar junan ku a tsakanin ku ta hanyar ƙarya. Haka Allah ya yi alƙawarin wuta ga waɗanda ke cin dukiyar maraya, saboda ganin maraya ba shi da ƙarfi, bai da yadda ya iya, sai mutum an ba shi amanan maraya ya zauna kai ya cinye, har shi ma ya ce ya bar magadan shi. Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Wanda ke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, Wuta kawai suke ainihin tabka ma cikinsu, wuta kawai suke dura ma ainihin cikinsu. Ɛyɛ saa aya wei yɛka ho asɛm a Onyankopɔn kaa sɛ miɛmfa kwan bɔne anaa ɛtorɔ kwan ndi yɛn ho yɛ sika. Ɛna yɛkyerɛ mu a yɛse korɔnobɔ ne kyakya ne interest a yɛtua, ɛne sɛ obi bɛto nnwom na yɛde sika ama no, anaa obi bɛkɔ akɔsa na yɛde sika ama no, anaa obi bɛkɔ akɔyɛ armed robbery. Wɔn nyinaa ɛyɛ saa kwan a Onyankopɔn abra sɛ miɛndi yɛn ho yɛ sika ɛwɔ saa kwan. Anaasɛ wokɔma bribe na yɛagye obi adeɛ de ama wo, ɛno nyinaa ɛyɛ bɔne. Saa sika wei nyinaa sɛ wokɔdi a, Onyankopɔn se egya ɛna wode gu yam. Sɛ Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyerɛ mu a ɔse honam biara haram anaa ayɛ kɛseɛ anaa ayɛ obolo anaa macho ɛne haram biara no, abonsam gyem ɛna ɛfata saa honam no. Nti na Onyankopɔn abra sɛ miɛndi agyankafoɔ anaa anyanka sika. Sɛ obi papa ewu na wosua na yɛde wo na woyɛ abusuapanyin nti ne sika a ogya yɛ anaa ne factory anaa ne dwuma mu kɔhwɛ ma yɛ anaa kɔhwɛ ma nkwadaa no, na wɔn nyini a wode wɔn adeɛ ama wɔn. Wɔn nyini ba na wɔn nso wobɔ wɔn mmɔden sɛ wobɛsesa ɛhɔnom nkrataa anaa agyapadeɛ no nkrataa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo gyapadeɛ, wo ne wo mma. Woyɛ saa no a, abonsam gyem na wobɛkɔ direct wu a. Afei nso wonya no yie ɛwɔ wankasa wo busuafoɔ mu. Afei nso wonya no yie ɛwɔ adakamena mu, ada a yɛde wo bɛkɔ akɔto adakamena mu. Nyankopɔn bɛtwe w'aso yie. Nti ɛnya hwɛ yie sɛ yɛma yɛ gyidie na yɛde agyegyadeɛ biara de bɛgya yɛ a, yɛnhwɛ so yie. Miɛmfa nyansakorɔ no ndi saa sika no. Woyɛ saa a, Nyankopɔn bɛtwe w'aso yie. Sɛ adasa nni tumi a wɔbɛbra wo anaa wɔbɛgye n'adeɛ, Onyankopɔn wonim sɛ wɔ tumi wɔ obiara so. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie paa. An rawaito cikin asbabun nuzul kamar yadda Muqatil ibn Hayyan ya rawaito, yace wannan ayan ta sauka ne a cikin sha'anin wato Imr al-Qais ibn Abis al-Kandi da Abdan ibn Ashwa al-Hadrami. Shi wato su wayannan mutane bayan Allah guda biyu su ne suka yi ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato shi Imr al-Qais shi aka ba ajiyan ƙasa, shi wannan Abdan ya yadda da ibn wato Imr al-Qais ya bashi ajiyan ƙasa ko fili ko ƙasan noma. Lokacin da ya zo karɓan ƙasan, shi Imr al-Qais ya ce ni ban san ka ba, shi ka bani ƙasa, waye shaidan ka, ina takarda? Shi Abdan ya kai Imr al-Qais wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaran shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato suka kawo wannan ƙarin, sai wannan aya ta sauka. Ƙarin bayani a ciki, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu idan na yi muku hukunci wani ku ya fi wani iya magana, ɗayan ya fi ɗayan iya magana, sai na hukunci na bashi ya tabbata wuta nake yanka masa. Saboda mu idan aka kawo hukunci a gare mu, abinda aka faɗa muka gani zahiri shi ya tabbata gaskiya, haka za mu hukunci a kai. To amma zai yiwu idan kuka zo kuka kawo ƙara, wani ya fi wani iya tsara magana, ko kuma shi yana da takardu, alhalin ko takardun na boge ne, takardun jabu ne, fake ne. Na'am, sai na hukunci in bashi cewa shi ke da gaskiya, alhalin ya san shi ba mai gaskiya ba ne. Ai shine Allah ta'ala yake cewa litakulu amwal nasi bil ithmi, saboda ku ci dukiyar mutane da ƙarya, a nemo wani ya zo ya yi shaidan ƙarya saboda a shi dukiyar mutane a ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya wannan ya san cewa wuta za ta yi maganin sa. Kamar da Sa'id ibn Jubair ya rawaito wannan hadisin, yace Umar al-Qais da wato Abdan suka yi wato gaddama akan ƙasa. To shine sai wannan ayan ta sauka cewa wala taqulu amwalakum bainakum bil batil. Ɗaya sa aya wai wa musi ɛkwan a yɛde sane yɛ ne sɛ anaa abakɔsɛm a ɛbaeɛ ɛma saa aya wei sane yɛ ne sɛ aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Imrul Qais ne aberanteɛ a yɛfrɛ no Abdan. Na Abdan no, ɔno na Wɔde ne gyidie ama Imrul Qais ɛna ɔde n'asase ɛbɛgyaa no. Na mmerɛ a wɔbɛgye n'asase na Imrul Qais ade menim o. Mfa na wɔde asase no maa no, anaa hwan na ɛwɔ adanseɛ, anaa wo krataa wɔ he? Ɛna Abdan de no kɔɔ Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nkyɛn. Ɛna Kɔmhyɛni kaa sɛ, hwɛ, monyɛ ahwɛ yie. Obi biara mɛgye obi adeɛ de ama no, ɛfiri sɛ ɔno ɔtumi kasa, ɔnim asɛm ka, na yɛfrɛ no sɛ ɔwɔ adanse bɔne, ɔwɔ nkrataa ɛnyɛ ɛyɛ fake, ɛnyɛ papa. Ne nyinaa no, me deɛ ɛbɛda m'anim sɛ ɛno na ɛyɛ nokorɛ no, ɛno na mede bɛyɛ hukunci, ɛno na mede bɛhyɛ mmara. Na mmom sɛ mede obi sika di ma wo a, kan ho sɛ egya ɛna metwa bi de ama wo. Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ, obi biara a ɔbɛdi ne yɔnko sika ɛwɔ kwan bɔne so, wɔn kan ho sɛ abonsam gyem ɛna ɔde gu ne yam. Nti Islam ama yɛ kwan sɛ yɛmfa darga anaa nyansakorɔ no anaa kwan bɔne biara ne yɛndi yɛn yɔnko sika. Nti yɛnyɛ ahwɛ yie. Wannan aya ta hana dukkanin wato al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga barin cin dukiyan wato ɗan uwanmu ta hanyar ƙarya, ta hanyar da bai dace ba, imma ta hanyar caca ko ta yaudara ko ta ƙwace ko ta musun haƙƙi. Mutum ne kake da haƙƙinka a wurinsa, ka bi shi ta hanyar lalaba, duk yadda za ka yi baka haƙƙinka, shi ya yi ƙememe, ya taurin kunni, ya ce shi ba zai bayar ba. In kana iyawa ka je kotu, saboda yana gani ya iya ba alƙalai rashawa, ya iya ba da bribe, ya san manya ko ya san hanyar sihiri da zai maka ya ƙwace dukiyanka ko ya lalata maka rayuwa ko ya maka wani makirci. Wannan duk ba aikin mutumin kirki ba. Mutumin kirki da ka zo neman haƙƙinka bayarwa yake yi. Wasu na cewa wai kamar makaranta ko suku ko wani gona ko dabba, sai bayan Allah uku da suka wato makale ko suka kafe a cikin kogo, addu'o'in da suka yi, tawassulin da suka yi, sun yi tawassuli ne da ayyukansu na ƙwarai. Daga cikinsu akwai wanda ya yi tawassuli da amana da aka bashi, ko kuma dukiyan mai aiki, ko wato kuɗin ɗan jinga da yake wato da bai karɓa ba, ya ɗauki ya sai dabba, dabban nan ta yi albarka, ta hayayyafa, suka zamo garke, aka samu garken shanu da garken tumaki da garken raƙumma. Wannan bawan Allah ran da ya zo karɓan dukiyar shi, wannan ya ce duk abin da kake ganin nan, garken nan duk gabaki ɗaya naka ne, kwashe ka tafi da su. Har yake ce masa kaka yi min ba'a ba, ya ce a'a, ba ba'a zan maka ba, ba izgili nake maka ba, tattara ka tafi. Ya kora duka. Wannan bawan Allah ya ce ya Allah, ina yi wannan dan neman yadda ka ne, ka buɗe min ƙofa. Ashe ka ba mutum amanan ko da ɗaki ɗaya ne, sai aka ba da hayan ɗakin, ana ta ba da hayan ɗakin, dukiyan ɗakin ya taru, aka gina gida, aka gina gidaje, kai aka gina gari ɗaya da wannan dukiyan asalin ɗakin. Dukiyan gabaki ɗaya da riban da uwar kuɗi duka na mai asalin kuɗi ne. Yadda mutum ke da haƙƙin uwar kuɗinsa, haka yake da haƙƙin ribansa. Saboda haka irin wannan ababa da ya zama ruwan dare gama gari a nan ƙasan Ghana, a cikin Kumashi, ya zama hanyar cin dukiyar mutane, mutane su yi hattara, su yi hankali, su koma cikin addini su in masu addini ne, su koma cikin imani su idan masu imani ne, su koma cikin tsoron Allah su idan masu jin tsoron Allah ne. Saboda akwai ranar hukunci. Wallahi ko da an baka dukiyan wani ta hanyar zalunci, ta hanyar alkali bai ga cewa mai dukiyan yana da takardu ko yana da shaidu ko yana da gaskiya ba, ya ɗauka ya baka, akwai kuma sabon hukunci da za a yi a ranar tashin kiyama, wanda shi Allah subhanahu wataala allamul ghuyub ne, ya san duk abin da ake yi. Ɛyɛ saa asɛm a yɛ asɛm a yɛreka. Saa na sisi a wofa baabi yɛ ntam biara, yɛyi yɛ zongo biara, saa asɛm yi ara na ɛteɛ. Obi awu agyae dan ama ne mma, na ne nua abɛtena dan no so. Obi awu agyae asase, agyae n'asase. Obi awu agyae biribi te sɛ afuom. Obi awu agyae sukuu, anaa obi awu agyae store baako koraa na yɛde ma han. Sika no ɛdɔɔso a, na yɛde atɔ dan. Yɛtɔ dan no a, na yɛsi aka kyerɛ sɛ sika no a yɛde tɔɔ dan no, ɛnyɛ wo deɛ. Na hemfa na sika no bae? Ɛna yɛkyerɛ mu a yɛse sika wɔwɔ yi, sɛ mfasoɔ ba so a, anaa yɛde yɛ biribi na sɛ mfasoɔ ba so a, Ɛyi capital no ne profit ne nyinaa ɛyɛ onua korɔ deɛ. Wo a yɛma wo sɛ yɛnhwɛ adeɛ, yɛbɛtumi ayɛ wo bibi sɛ yɛfa ne kwan so a. Na mmom sɛ wosi wode yɛfrɛ no sɛ patapaa, wonim mpanyinfoɔ, wonim sɛdeɛ yɛma bribe, wowɔ ɛyi adansetorɔ, adanse koro mu ɛbɛba na yɛagye obi adeɛ ama wo a, Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ kae, egya ɛna metwa de ma wo, nti wogye a woagye gya, na wokɔ atemmuada Nyankopɔn nso bɛtwe w'aso. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie sɛ adasa ɛnni tumi ɛwɔ wo so ɛwɔ wiase ha a, wallahi ada a yɛde wo bɛto adakamena mu, ɔhɔ na wobɛhu sɛ yes, Onyankopɔn deɛ ɔnte sɛ adasa. Yɛnti ɛnyɛ ahwɛ yie, ɛfiri sɛ saa asɛm a yɛka yi, saa wokɔ bea biara ɛwɔ hɔ, abusua biara, abusua biara, obi bɛwu agya ne nkɔda sɛ ɛde ma abusuapanyin anaa ne nua bi, sɛ ɔyɛ ɔbaa o, sɛ ɔyɛ bɛrima o, na watena saa agyapadeɛ no so. Wɔtumi sesa ho krataa koraa. Mobɛgye mo adeɛ a, wɔse mo krataa wɔ he, anaa fa me kɔ court. Obi biara a ɔbɛka nkyerɛ sɛ fa me kɔ court biara, wɔnyɛ ne papa, ɛfiri sɛ ɛyɛ n'adwene sɛ ɛyɛ no wɔ ne tirim sɛ wɔnim mmara kwan, wɔnim alɔyafoɔ a wɔbɛbɛ gyina hɔ aka ho asɛm ama no. Na kan hu sɛ yɛkɔ atemmuada a, wo ne wo lɔya a bɛba bɛtwa ntorɔ agye obi sika de ama wo, mo nyinaa Onyankopɔn de mo nyinaa bɛto abonsam gya. Nti monyɛ ahwɛ yie. Jamhurin malamai gabaki ɗaya, ko wato yawan yawan malamai sun dace cewa hukuncin alkali, in aka kai magana gaban alkali sai ya ga ga zahirin abin da ya gani gaskiya, sai hukunci a kai, alhalin abin ta ƙasa ba haka ba ne, to wannan bai halatta maka dukiyar da alkali ya halatta maka. Wayin kana Abu Hanifa ya saba ma wannan, su suka Abu Hanifa shi cewa yake yi, wato ko wato ya halatta maka dukiyar zahiri da batini. Akan haka aka ya ce, misalinsa ne, mutum ne ya zo ya ce wannan matan na aure ta, sai ta ce ba mijina ba ne, ban san shi ba. Sai ya kawo shaidu ko ya kawo shaida, sai shaidan ya zo ya tabbatar da cewa eh, muna nan aka ɗaura musu aure. Kaga alkali na iya cewa to shikenan ta zama matarka, haka za a tafi. To amma ba ta zama matanka a wurin Allah. Abu Hanifa da waɗanda suka je da ra'ayinsa suka ce a hakan yana yiwuwa, ma'ana shi zama kamar yanzu ne alƙali ya ɗaura auren. To amma jumhurin malamai suka ce a'a, wannan ba daidai ba ne, ba zai yiwu ba. Wannan ba zai yiwu ya halatta masa matan ba. In yi haka nan ya danne haƙƙinta, shi ma a lahira an ja kunninsa. Saboda haka mazhabin Ahlus sunna shine duk wanda ya ci dukiya ko ya ci wani abin da ake ce ma dukiya, abin kaɗan ne ko mai yawa ne, sunan shi fasiki idan ya san ba dukiyarsa ba. Duk wanda ya kwaci dukiyar wani, ko ya dargace, ko ya sace, ko ya ma abin nan 419, ko ya yi ma scamming, ko ya yi sakawa, ko ya ɗauke dukiyanka ya ci, sunan shi fasiki a wato ra'ayin Ahlus sunna wal jama'a. Kuma wannan dukiyar haramun ne mai shi ke ci, kuma wuta yake ci. Ɛyɛ sika, sɛ wode obi sika anaa sɛ wode obi kɔ kɔɔto na judge ɛde asɛm no ma wo sɛ ai nea yɛde ba kɔɔto no ɛyɛ wo dea, na mmom adanseɛ a ɛyi judge no gyina so de saa agyapadeɛ no de maa wo no, ɛno ɔno ayɛ no clean sɛ saa na ɛteɛ. Ɔno judge no, ɔno wafiri mu, ɔne wanyɛ bɔne. Na mmom wo a wode adanse koro no koro mu de kɔgye obi sika no, wo ne wadanse no nyinaa Onyankopɔn de mo bɛtu abonsam gya. Afei nso moyɛ fasikifoɔ, moyɛ bɔne ayɛfoɔ, Onyankopɔn ɔmfa mo bɔne nkyɛ mo. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie. Sesei yɛayɛ fi sabilillahi akɔsi masallaci wɔ baabi na obi apue wɔ akyire sɛ me masallaci ne yɛ me dea. Ei, masallaci yɛntumi yɛ obi deɛ. Masallaci Nyame dan, ɛnyɛ agyapadeɛ. Nti ɛnyɛ wontumi nyɛ wo deɛ. Na mmom yɛpɛ sɛ yɛka yɛn ho sɛ woma masallaci ɛyɛ wo deɛ a, daakye wo Disco ɛde ayɛ shop. Me mahu masallaci bi a yɛbubu masallaci no de yɛ shop ɛwɔ Aboabo hɔ no baabi. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie. Adeɛ a ɛyɛ Nyame dea, ɛyɛ Nyame dea.
Petrol shed. Yɛbubu deɛ akata petrol shed.
Yɛbubu deɛ ayɛ petrol shed. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie. Yanzu ne za a tattara dukiya ko an so kuɗin Larabawa a zo a yi rijiya saboda kowa ya sha, ya yi amfani da ruwan rijiyar. Sai wani ya zagaye ce tun da an yi rijiyar akan ƙasa na ko a kusa da gidana, alhalin lokacin da za a haka wannan rijiyar kace a zo a yi wa musulmai wannan rijiyar, ka ba da filin. Bayan an yi rijiyar an ƙare an tafi, sai ka zo ka ce wai kai mallakan ka ne, ba ka ma yadda kowa ya sha. Don Allah baka jin kunya? Yanzu ko da da dukiyar ka kawai ka haka wannan rijiyar, ba za ka ba musulmai da bayin Allah da dabbobi su sha saboda Allah ba. A an so dukiyar Larabawa ko a'a, a yi wato karo-karo, a tara dukiya, a gina makaranta, a gina masallaci, a yi wani abin da zai ma al'umma amfani. Sai ka ga wani ya zagayo daga baya, wai shi nashi ne na shi kaɗai, saboda shi ya ba da ƙasan. A lokacin da za a ba da ƙasan kuma, da yake mun amince da juna, haka mu musulmai irin sakacin mu kenan. Duk wannan abubuwan da za a ya kamata a yi shi a rubuce, amma da yake sakacin wannan muna barin wannan, ba a rubutawa, ba yi komai a rubuce. Sai a ce ai to mun yarda da kai, zo ka shi karika, kai ne shugaba, ko kuma eh to shikenan ka ba da kasa fi sabilillahi, sha tara jama'a, jama'a assalamu alaikum, wani wani ya ba da kasa fi sabilillahi, za a gina masallaci akai ko za a gina makaranta akai. Bayan an gama daga baya sai ya zagayo ce wai shi masallacin nashi ne ko makarantar nashi ne. Ya sa yanzu abin da ke faruwa a cikin Ghana, akan fasa masallaci saboda wani ya mallaki masallacin nashi ne, mulkinsa ne. ‘Ya'ya za su zo su gaji masallacin, jikoki za su zo su gaji masallacin, ba imani ba tsoron Allah, a fasa masallaci a gina shago saboda hujjar cewa ƙasar masallacin na ubansu ne ko kakansu ya mallaka wannan ƙasa. Saboda haka daga nan muna jan hankalin duk wanda za a ce an baka ƙasa fi sabilillah ka gina masallaci ko ka gina makaranta, ka bari a yi takarda ya canza sunan wannan filin ko fedin ko ƙasan, ya ba su a sa wato sunan ƙungiyar musulmi ko sunan musulmi gaba ke ɗaya, ta inda za a yi gobe wani bai iya zuwa ya mamaye wannan masallacin da shi da 'ya'yansa. Yanzu maganar da muke yin nan, akwai wani mai aiki da aka yi, wato makaranta ne aka gina azuzuwa shida, aka gina makarantar a hanyar Sunyanin nan. Wanda ya ba da ƙasan musulmi ne ya ba da ƙasan, shi da aka gina makaranta aka ƙare, shi ya zo ya kama wato azuzuwa guda uku, classes guda uku, wai shi nashi ne, ya mai da shi ɗakuna ya ba da haya, ana karatu cikin class uku, yana karɓar kuɗin haya a cikin class uku. Abin da ke faruwa kenan a matattaran mu. Saboda da cin amana ya yi yawa a cikin mujtama'in zangonnin Ghana. Cin amana ya yi yawa. Allah na kira ƙarara, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na umartan ku cewa ku ɗauki amanoni ku danka ma masu shi. An baka amana ka ci, kai munafiki ne a musulunci, kai fasiki ne a musulunci. Saboda haka yanzu dabarun da ake ma mutane ke. Saboda haka waɗanda ke da samun irin wannan hanyoyin, muna jan hankalin ku, duk wanda ya ce ya ba da ƙasa fi sabilillahi, idan zai yi ku ce a yi mana kuɗin ƙasan mu saya, in ba za ka yi takarda ka ba mu ba, ka yi mana kuɗin ƙasan mu biya ka. Sasa mu da sai ya ka sɛ musuo aba ɛwɔ yɛn ntam no, yɛsi masallaci na obi ayi ne ho sɛ aa mewɔ asase mede ama mo. Ɛwɔ gyidie a yɛde ma no no nti, yɛnka nkyerɛ sɛ sesa krataa no ma yɛ anaa sesa wo din. Ɛno ara ne sɛ wɔde ama yɛ, wɔde ama yɛ, ɛno ara no sɛ krataa no te sɛn wɔ, ɛte sɛn wɔ, ɛno ara ne sɛ yɛkɔsi dan. Yɛsi wie a na waba, aa me masallaci no yɛ me dea, sukuu no yɛ me dea. Ɛna mema mo mfatoho sɛ seesei a asɛm a meka yi, ebi si ɛwɔ Sunyani hɔ nom. Yɛakɔsi sukuu anaa makaranta de ama Nkramofoɔ, na obi a ɔde asase no de ɛmaeɛ no ɛyɛ Kramoni. Yɛangyina so anse anka nkyerɛ sɛ sesa krataa no fa ma yɛ. Yɛasi six classrooms awie. Seesei a yɛbɛkyerɛ nkwadaa adeɛ no, ɔsɛ aane, asase no yɛ ne dea, nti sukuu dan no nso yɛ ne dea. Wagye class mmiɛnsa de ama rent, de ama hae a wɔgye ho sika. Yɛ gyidie wɔ he? Yɛn nyamesuro wɔ he? Islam som a yɛsɛ yɛyɛ Nkramofoɔ no, ɛwɔ he? Yɛn, abere a yɛsua, yɛnim sɛ ɔmo a wɔnyɛ Nkramofoɔ, wallahi, sɛ ɔmo pɛ sɛ, ɔdɔ Nyame, sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ɔmo agyegyadeɛ biara, yɛn nananom ɛwɔ Zongo ɛna ɔmo de Sesei yɛn ankasa yɛn mmeranteɛ anaa yɛn nkwadaa ɛkɔgyina kwan so ɛne tuo ɛkɔbɔ armed robbery, ɛkɔwia sika, ɛkɔwia adeɛ. Sɛ yɛsom no yɛndi so koraa, ɛsom no wɔ nkyɛn ɛna wɔn nso yɛn nso yɛwɔ nkyɛn. Nti yɛnyɛ ahwɛ yie. Onyankopɔn wɔmfa ho sɛ asomasi na ɛyɛ wo papa. Wɔmfa ho. Obi si masalachi ɛyɛ ne dea. Masalachi tumi yɛ wo deɛ ma ne yɛ yie. Nyame dan. Nti ama sɛ yɛsuro yɛ ho. Yɛto bula ama wo sɛ Nkramofoɔ nyinaa anaa obiara obiara adasani biara wɔbɛnom nsuo. Mmoa koraa nom saa nsuo no bi. Ɛfiri saa na Yesu nkyerɛ yɛn sɛ aboa no koraa yɛ preko koraa a, ɔbɛtumi anom nsuo. Sɛ nkwa na wɔ ne ho, mogya na ɛnam wɔn ho. Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyerɛ sɛ aboa biara mogya ɛnam ne ntini mu, woma woyɛ no papa a, Onyankopɔn ɛma ho nhyira. Na yɛyɛ abura no agyae. Yɛkɔ a na asomasi aba. Ae, me abura no ɛtwe light, nti me na metua light mu sika, nti me ma obi ansa saa nsuo no bi. Anaa abura no yɛsi no wɔ m'asase so, nti me mma asomasi anaa me ma obiara ɛnnom saa nsuo no bi. Woayɛ bɔne paa. Nea esi no no, na wobɛtena hɔ, wobɛgyina sɛ woayɛ kyiriwia, woakyere kɔm kwa, woyɛ nipa bɔne ni.
Allahu Akbar.
Nti obi bia a wɔde ato ne tirim sɛ, ae, me papa ayi asase ama sɛ yɛnsi masallaci, yɛasi masallaci no awie, me papa wu a, mɛgyina so agye asase no. Wallahi, Onyankopɔn ɛne baabi a wɔde wobɛtu. Na ka ho sɛ, wo papa koraa wɔma ɔde saa asase no adi maeɛ no, ɔno koraa wɔwɔ he? Wɔkɔ. Sɛ watena asase yi so 50 years a, bisa wo ho, how many years na ɔkɔda adakamena mu? Obi da hɔ 200 years, 500 years, 1000 years, yɛnyane no. Atemmuada nko ara na ɔde kɔ wɔn bɛyi no apue. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie, saa adwuma, saa nsɛmmɔne dɔɔso. Ɛba sika ho nsɛm deɛ gyagyagyagyagyagyagya. Sɛbi Ghanafoɔ yɛnni yɛn gyidie bia wɔ sika ho. Ɔbaa tumi ku ne kunu sika nti. Onua tumi ku ne nua sika nti.
Mmarima so
Bɛrima tumi ku ɔbaa, ɔkɔtwa ne kɔn, wɔde ne mogya ɛkɔma, wɔyɛ sakawa.
Nkwadaa nketewa akyi wɔn.
Nkwadaa nketewa nyinaa yɛwia wɔn, ɛko wɔn sika nti. Adɛn? Adɛn? Wohwɛ a yɛbɔ ne din a Kramodin. Allahu Akbar.
Allah.
Wallahi yɛnka ho sɛ me sika, me sika, me sika, nea wotumi tɔ aduane di yɛ nko ara na ɛwɔ deɛ saa na kɔmhyɛni kae. Deɛ aka no ɛyɛ agyapadeɛ, wokɔ a nso yɛbɛbisa wo. Saboda haka jama'a mu yi hankali wallahi. Mujtama'in ko mu ce zangonninmu na Kumasi ko na Ghana na musulmai yanzu ba ka iya faɗan rashin wato irin adadin cin amanan da ake yi. Mu muna ƙanana mun san arna suna da ajiya, wallahi wurin kakannin suke kawo zango aji. Amma yau 'ya'yan musulmi, 'ya'yan zango suke tashi suna shiga wurin arna, suna kai suna shiga ko'ina. In za a yi fashi da makami ka samu mai sunan musulmi a ciki. In za a yi sata ka samu mai sunan musulmi a ciki. In za a je a yi scamming, a yi sata kan hanyar intanet, za ka samu ɗan musulmi a ciki. Nan ana nan ana sace-sacen ɗan yara, a kama yaro a cire masa kai, a yanke, a fitar masa wasu gabobi, a kama mace a yanka ta, a kama duk wai ba don kuma saboda kuɗi. Me za ka yi da kuɗi? Na za ka da shi? Shedan ya riga ya durmuyar da mutane, amma fi shi kwarewa. Saboda jama'a mu yi hankali sosai. Wallahi tallahi Allah na da inda zai yi da kowa. Allah na da yadda zai yi da kowa, yana da inda kuma zai ajiye kowa. Ina amana, ina addini, ina musulunci, ina sunan ka da aka baka suna Abubakar, ina sunan ka da aka baka suna Isa, ina sunan ka da aka sa maka na musulmai, ina albarkar shi, ina amfanin sa? Yana da kunya kaji an kama barayi, an za a kira sunan nake su ga sunan dan musulmi a ciki. Wallahi abin kunya. Su kuma arna sun tsaya kan wannan. Ana iya kamo barayi tara, takwas daga cikinsu arna ne, ɗaya za ka samu mai sunan musulmai, wataƙila ma ba musulmin ba ne. Amma kaga yadda za su yi ta nana ta wannan maganan, ai ga musulmi an kama shi ɓarawo, ai ga kun san abin da ya sa, saboda ba su san mu da wannan halin.
Yanzu ne kuma addinin daban, halayenmu daban. To duk wani musulmi ya kwana da sanin cewa duk musulmin da bai da halin kirki dan wuta ne. Bai yiwuwa kana sallah, kana azumi, kana zakka, halinka ba shi da kyau ka shiga aljanna sam. Sallah tana gyaran hali, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Zakka tana gyaran hali, sai sa Allah subhanahu wataala ya ambace ta zakka. Azumi na gyaran hali, sai sa ake kiran azumi da cewa a haƙuri, kai haƙuri ga barin cin dukiyar haramu. Yadda kai haƙuri baka ci halaliyan ka ba cikin azumi, kai haƙuri bayan azumi ba kaka ci haramu. Sɛnea wonya aboterɛ ɛwɔ kyiriwia berɛ mu, kyiriwia bosome mu, wo sika koraa ɛyɛ wankasa wo sika a ɛyɛ halal, sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ di sika no a, anaa di duane no a, wondi. Saa nso na kyiriwia atwa mu a, mengye obiara sika ɛndi no ɛwɔ kwan bɔne so. Yɛnyɛ ahwɛ yie paa. Yɛsom no, ɛsom no nyɛ te sɛ kawai ka shigo masallaci ka kafa goshin ka kai Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, ka tashi ka tafi. Kai ne musulmi. A in kai haka nan halinka ba shi da kyau, makwabcinka na kuka da kai, musulmai na kuka da kai, wallahi wuta za ka shiga. Sɛ wobɛba masallaci mmerɛ biara yɛtiam kora landani ɛbɛto wɔ masallaci, yɛwoyɛ sallah, wayɛ nafila raka 10, raka 100 aka ho, na mmom wopie a, wo na woyɛ azani, wo na woyɛ 419, wo na woyɛ sakawa, scamming, korɔno. Wopie masallaci no koraa, wohu sɛ obi de ne mpaboa fɛfɛɛfɛ aba, wode ato, wode wo nan ahyɛ mu, wode kɔ. Ka ɛho sɛ anka woanyɛ som no koraa, anka ɛfata sɛ wobɛyɛ. Nti Kramoni biara kan ho sɛ Kramosom ɛyɛ som ne suban. Sɛ wodi som no akyi na sɛ wo suban yɛ a, wobɛkɔ abonsam gyem. Onyankopɔn ka sɛ, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Monsuro Nyame na monsiesie mo ntam. Momma mo ho nte, momma mo akoma nte, momma mo kyerɛ sɛ mo suban nte. Sɛ nti na Onyankopɔn ka sɛ yɛnyɛ sallah. Nti Nyankopɔn ka sɛ sallah no esiesie wo suban, ɛte wo. Nti sɛ sallah no ansiesie wo a, ante w'akoma, ante wo suban a, wallahi anka gyae. Kyiriwia a woyɛ, sika a ɛyɛ wo ankasa wo sika koraa, woayɛ ho aboterɛ, wondi. Duane no a wode si fie sɛ yɛsi kɔdi a, wondi. Deɛ nti? Nyamesuro nti. Yɛ kyiriwia no kɔ a, kyiriwia no, yɛbu kyiriwia no a, mɛnkɔ nkɔyɛ azaa, nkɔgye obi sika, nkɔgye bribe, nkɔma bribe, mɛnkɔ nkɔyɛ bɔne. Woyɛ saa no a, saa wo kyiriwia no a woyɛ no, Onyankopɔn wagye atom. Na mmom, bosome no ɛbɛba bɛkɔ n'awieeɛ, na wo biribiara nsesaeɛ, wo suban nsesaeɛ, biribiara wotumi yɛ. Wallahi, ka ɛho sɛ wakyere kɔm kwa, wonni ho nhyira biara. Nti ɛnyɛ ahwɛ yie paa. Obi biara a wohu sɛ n'adeɛ wɔ wo nsam biara, fa kɔma no. Obi de ne phone aba masallaci, phone, wɔde phone aba masallaci, wɔde ato n'anim sɛ wɔyɛ sallah, wɔkɔ sujada, obi de ne nsa awura ne nan ntam, wafa phone no de kɔ. Wɔn nso ɔsɛ ɔbɛyɛ sallah. Ei! Ebi si yɛ. Nipa no ɔgyina hɔ ɔyɛ sallah, na ne phone no mmienu ɛda n'anim. Ɔmo a wɔba akyire, obi baa n'akyiri sɛ, te sɛ opia no ama no akɔ akyire, na ɔmo ayɛ sɛ wɔ n'akyi. Opia no kɔɔ n'anim a, na wasesa phone no de kɔ.
Babasam.
Enyamedɛm koraa, nyamedɛm mu koraa na wobɛba bɛwia adeɛ.
W'ani nsɔ adeɛ.
Masallaci, yɛatɔ watch asi masallaci, woabɛwia akɔ.
Amplify.
Amplify, woabɛwia akɔ. Sɛ nti na yɛbrɛ no o. Hwan a? Kramoni ba. Sɛ nti na obi nam kwan so wabɔ dam, yɛnnim nea ɔyɛɛ. Obi, wanyini akyɛ, n'abrabɔ mu wɔbrɛ saa, ne nkwadaa berɛ mu, wɔnnim nea ɔyɛeɛ. Obi mpaboa a wɔwia no wɔ masallaci anim, ɛno na ɛha wo. Mmerɛ bi, ɛwɔ na ɛsusua kakra. Saa mmerɛ no na ahokyerɛ ɛwɔ ɔman no kakra. Na ɔmanpanyin bi na ɛte so. Bɔɔbo kɛkɛ, wode bɔɔbo hyɛ wo dan anim a, obi yi. Saa mmerɛ no, na ɛte Aboabo, ɛsusua bɛyɛ 14, 15 years bi.
Obi de light bɔ ne dan anim a, ɛwɔ sɛ ɔpɛ net anaa dadeɛ ɛguide light no. Eyi na deɛ nti na ɛsɛ wo phone atɔ fam, obi anya anaa wɔhu phone no, wɔfa phone no a watam chip no, wɔyi chip no abubu no awe ɛtɔ atwene. Sɛ wanya ntu wantɔ antwene koraa na ɔfrɛ no a, ɔsɛ Onyankopɔn na ɛde maa no. Hann na ɛde maa wo. Okay, Nyankopɔn na ɛde maa wo, Onyankopɔn nso ɔbɛtwe w'aso. Nti saa nneɛma wei nketenkete ne deɛ ɛsoso nyinaa a yɛgu so ɛyɛ no, wallahi ɛno na ɛha yɛ asetena mu, ɛno na ɛma yɛ brɛ. Nti ɔsɛ yɛka obi biara w'ani ohu sɛ ne suban wɔ suban bɔne bi, wɔnsrɛ Nyankopɔn sɛ saa bosom yi a ɛwɔ mu yi, ansa na yɛbɛpie yɛbɛ bosom yi bɛbɛ no wieɛ na Onyankopɔn ate wo suban. Na mmerɛ biara owuo no bɛba abɛto biara no, woayɛ ready. Saa na ɛpɛ gyidie ni. Saboda haka.